Li'anzura, don in kalli fuskar manzon Allah. Abubuwa guda uku yake jira. Da farko, ya kalli fuskar annabi. In ya kalla kurum ya san annabin gaskiya ne ko ƙarya ne, saboda malami. Ya ce na biyu, in ji maganar da zai fara faɗa kurum, da ya buɗe baki na san wannan mai gaskiya ne ko makaryaci ne. Ya ce na ukun, wannan tsakanina da shi ne. Idan ya sauka zan je in zauna in mar wasu tambayoyi, in ya iya ba da amsa na san wannan annabin ƙarshe ne. Kuma abubuwa ukun nan sun cika, don haka Abdullahi bin Salam ya zama sahabin manzon Allah, ya musulunta a gaban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce falamma tabayyantu wajhahu, a lokacin da fuskar manzon Allah ta bayyana gare ni, araftu, take na gane, anna wajhahu laysa bi wajhil kazzabi, fuskar manzon Allah ba ta makaryaci bace. Yace ina ganin fuskar nasa, wannan ba ta makaryaci bace. Yace to saura na biyu, me zai faɗa? Fa kana awwalu shay'in sami'tuhu takallama bihi, abu na farko da na ji annabi ya faɗa, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama. Zuwan manzon Allah garin Madina, kalmar farko da ya gaya ma kowa, kuma abin da zai gwada maka wato haƙiƙa annabin, kamar yadda Abdullah bin Salam yake faɗa, annabin gaskiya ne. Manzon Allah bai kira ‘yan uwansa musulmai kawai ba. A lokacin da ya zo Madina cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama. Wanda shi ke nuna maka cewar ko da kafiri ne zai yaɗa sallama sai ya samu albarkanta a duniya. Domin idan a ce kafiri sallama ba ta tasiri gare shi, babu shakka da manzon Allah bai ce ya ayyuhan nasu ba. Duk da cewar ya ayyuhan nasu yana komawa ga masu imani waɗanda suka taho gare shi. Manzon Allah ya ce afshu salama, ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wasilul arhama, ku sada zumunta, wa sallu bil laili wan nasu niyamun, ku riƙa sallah cikin dare a lokacin da mutane suke bacci, tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna a cikin tsanaki, in ji manzon Allah. Wannan shine kalmarsa ta farko isowansa garin Madina. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2485, wanda wannan hakika yana cikin dalilai da suke nuna maka yaɗa sallama abu ne mai kima a wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda ita ce kalmar da ya fara faɗa a lokacin da ya hijira zuwa Madina. Mutum na tara shine Abdullahi bin Mas'ud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce, inna salama ismun min asma'illah, assalamu suna ne daga cikin sunayen Allah. Wada'ahu Allahu fil ardi, sai Allah ya saukar da sunan a nan doron ƙasa. Allah ya saukar da wannan suna a doron ƙasa. Saboda me? Saboda ƙasar ta iya zaunuwa. Har da ka gama muna iya zama a duniya, wallahi saboda wannan sunan ne kaɗai na Allah Tabaraka wa ta'ala. Duniyar ba za ta zaunu ba, saboda bala'in da ke duniyan yana da yawa. Ka tambayi masana ilimin taurari, za su gaya maka da zaran ka tsallake sararin samaniyan duniyan nan, to ba zaman lafiya. Bala'i ke sama, iyakan bala'i. Babu wani abin da ke da garkuwa wanda ke tsare ɗan adam daga fitina da bala'i wanda ke sararin samaniya sai dai sunan Allah assalamu. In ji manzon Allah. Da ya saukar da assalamu a duniya shikenan, sai duniyar ta yi daɗi. Allah ka ƙara mana salama. Wanda shi ne ka ji ana ce ma salama, wato tsira ga ainihin duniyar ita kanta ta dalilin wannan sunan Allah ne. Sai manzon Allah ya ce wa musulmai, ya ce wa sahabbai, fa afshuhu bainakum, ku yi ta yaɗa wannan sunan a tsakaninku. Gwargwadon yaɗa wanda kuke, gwargwadon tsira da kuke daga musiba da fitintunun duniya. Sai manzon Allah ya ce fa innar rajulal muslima idza marra bil qaumi, shi mutum musulmi idan ya wuce wasu mutane, fa sallama alaihim, ya musu sallama, faraddu alaihi, idan sun mayar masa, kana lahu alaihim fadlu daraja. Duk da haka Wanda ya fara sallaman ya fi daraja. Bi tazkirihi iyahum bi salami, saboda ya tunatar da waɗannan mutane game da wani sunan Allah, assalamu. Fa in lam yaruddu alaihi, idan ko ka zo wuce mutane ka musu sallama sai suka ƙi mayarwa, manzon Allah ya ce radda alaihi man huwa khairun minhum wa atyab, wanda ya fi su alkhairi zai mayar masa da wannan sallama. In ka dubi bayanin al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, Sharhul Jami'i Sagir, a juz'i na 4 shafin 151, ya ce wa humul mala'ikatul kiram, su ne mala'ikun Allah, saboda mala'iku suna nan a duniya. Da zaran ka ce wa mutane assalamu alaikum sun ƙi amsawa, sai mala'iku su ce wa alaikumus salam, rabu da su, ba su san darajar ta ba ne. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 607, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3697. Mutum na 10 shine Ammaru bin Yasir, Allah ya ƙara masa yarda. A hadisin Ammaru bin Yasir muna fahimtar ai yaɗa sallama ba ma cika addini yake ba, yana daɗa cika imani. Don haka yasa al-Imam Bukhari ya kawo bayanin Ammar bin Yasir a babu ifsha'i salam min al-Islam. Ammar bin Yasir ya ce salasun man jama'ahunna faqad jama'a al-imana. Abubuwa guda uku idan mutum ya haɗa su to ya haɗa imani. Allah ka samu iya haɗawa. Abubuwa guda uku in ka haɗa su ka haɗa imani. Ammar bin Yasir yana cikin as-sabiqun al-awwaluna, sahabin manzon Allah. Manzon Allah ya ce al-insafu min nafsika, ya zamanto kai da kanka ka yi ma kanka adalci, ka zan mai biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka zan kana iya ma kanka faɗa, shine al-insafu min nafsika. Ka san akwai mutumin da bai ganewa ya sake layi sai wani ya tunatar da shi. Amma idan mutum ya zama mai wa kansa faɗa ne, to za ka samu sau da yawa idan ya yi kuskure yana iya ganewa har ma ya gyara abinsa kafin wani ya tunatar da shi. Ta gudanar da mu'amalar mutum, wanda wannan alama ce take gwada imani. Ya ce wa bazulus salami lil alami, Ammar bin Yasir ya ce da kuma yaɗa sallama, warwatsa sallama ga duniya. Sai ya ce wal infaqu min al iktari, da kuma ba da taimako duk da talauci, duk da talauci ka ba da taimako, alamar ka haɗa imani kenan. Kaga guda uku. Domin akwai mutumin da zai saki jiki, ai in ana neman taimako a ce ai wannan na mawadata ne, shi kuɗinsa yanzu abin da ya rage bai fi naira 10 ba. To goman ka bayar shine minal iktari, kana talaucin amma ka iya daurewa ka taimaka da wani abu, wannan alama ce da take gwada cewar ka haɗa imani, in ji Ammaru bin Yasir. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allakan, kuma bai danganta maganar ga manzon Allah ba. Amma hadisin ya taho ta riwayar al-Imam Tabarani a littafin al-Mu'jam al-Kabir, wanda ya danganta maganar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lakin bi isnadin fihi da'fun, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a littafin Fathul Bari, mujallal na farko shafin 103. Hadisin ya tsaya ga Ammar. Ibn Hajar ya ce inna ma kana man jama'a salasa mustakmilan lil iman li'anna madarahu alaiha. Ammar bin Yasir da ya ce abubuwa guda uku ɗin nan idan ka haɗa su ka haɗa imani, saboda imani a kansu yake gudana. Li'anna al-abda idza tasafa bil insafi lam yatruk li maulahu haqqan wajiban alai. Idan mutum ya zamanto mai yi wa kansa faɗa, to ba za a samu wani hakkin Allah da yake tauyewa ba. Saboda in za ka yi wa kanka faɗa, ka san babu hakkin da ke kanka mafi girma kamar hakkin mahaliccinka. Ashe kenan in mutum yana wa kansa faɗa, to lallai ne za a samu duk wani abu da ya shafi hakkin Allah Tabaraka wa ta'ala mutum yana ƙoƙarin tsayarwa. Walam yatruk shay'an mimma nahahu anhu illa ijtanabahu. Duk abin da Allah ya ce bari, to zaka ga mutum yana ƙoƙarin bari. Saboda me? Yana ma kansa faɗa. Wa hadha yajma'u arkanal iman. Wannan ya haɗa dukkan rukunnan imani.
Saboda haka duk abin da Allah ya faɗa zaka ga kana ƙoƙarin yi. Idan akwai inda baka kiyayewa, to za a samu kana wa kanka faɗa ce, haba, lokaci yayi da wani zaka tuba. Mutum shi da kansa ya riƙa yi wa kansa faɗa alamar imani ne, in ji Ammar bin Yasir. Allah ka samu ɗauki wannan siffa. Sai ya ce wa bazlus salam, idan aka ce yaɗa sallama kuma, ya tabammanu makarimal akhlaqi, shi wannan ya ƙunshi kyawawan halaye, domin mutumin da bai da kyan hali baya yaɗa sallama. Wani ma in kamar sallaman amsawar ma ba zai maka ba saboda mugun hali. Kana assalamu alaikum, yana to na ji. Shi yana ganin ya ce wa alaikumus salam, wanda albarka zai samu, sunan mahaliccinsa ne, wane ya fi ƙarfin haka. Allah ka tsare mu. Wa tawabu'a wa adam al-ihtiqar. Ibn Hajar ya ce saboda in mutum yana yaɗa sallama to ya samu shaidar na ɗaya yana da kyan hali, na biyu yana da tawali'u, na uku baya rena mutane. Sai ce wa yahsul bihi ta'allufu, in kuma ka koma ga albarkar da za a samu fa a dalilin wannan sallamar da aka yada, Allah Maɗaukaki ya haɗa kan mutane. Idan ka dawo na uku ta bayanin Ammar bin Yasir, ya ce wal infaqu min al iktar, mutum ya ba da taimako duk da talauci, ya tabammanu gayatal ƙarami, wanda in mutum talaka ne aka ce a taimaka sai ya cire iya abin da ya mallaka ya bayar. Babu shakka wannan idan ana neman mutanen kirki sai a kawo shi. Baya duba cewar sai yayi wadata zai taimaka. Li'annahu idza anfaqa ma al-ihtiyaj, Ibn Hajar ya ce idan mutum zai iya cire wani abu daga aljihunsa ya bayar duk da cewar yana da buƙatar abin, kana ma'a tawassu'i aksara infaqa. Wannan mutumin inda zai samu wadata to babu shakka zai taimaka da dukiyarsa fiye da kowa. Wannan faqatu a'ammu min an takuna fi alal mal. Wannan taimakawan da zai yi da dukiya ba wai ya tsaya ga iyalinsa kawai ba ne, ya shafi duk wani taimako na wajibi da kuma mustahabi. Baƙo ne kai ya zamanto kana daraja shi ta wajen bashi gwargwadon abin da za ka iya. Wa kaunuhu min fil iktar yastalzimu al-wusuqa billah. Idan har kaga talaka yana iya cire abu ya bayar da shi taimako, ya ba da taimako saboda Allah, to akwai alamar ya yadda da wato Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bar shi haka ba. Dan duk wanda zai ɗauki iya abin da ke aljihunsa ya bayar da shi sadaka, to ya amince da cewar Allah Maɗaukaki zai mai damar wannan abin. Wa zuhdu fi duniya yana gwada cewar mutum yana nisantar duniya, bai sa duniya a gabansa ba. Don duk mutumin da ya sa duniya a gabansa za ka samu taimako yana mara wahala. Wa ƙisar al'amali da kuma gajartan buri. Wa gairu zalika min muhimmatil akhirah, ya ce waɗanda fa'idoji da ake samu a lahira suna da yawa ga mutumin da ke iya cire wani abu na taimako duk da cewar ba shi da hali ya bayar, to babu shakka akwai riba da zai samu tun daga duniya wato zuwa lahira. Wa hadha taqrir yuqawwi an yakuna al-hadith marfu'an. Shine Ibnu Hajar ya ce to amma waɗannan bayanai da muka gabatar sun fi ƙarfin fa a ce maganar Ammar bin Yasir ne. Anya, inji Ibnu Hajar, li'annahu yushbihu an yakuna kalama man utiya jawami'ul kalim. Wannan fa ya fi kama da maganar mutumin da Allah ya mar kyauta. Kyautar ita ce ya ba shi hikimar dunkula magana. Waye wannan? Shine manzon Allah. Manzon Allah shine Allah ya mar kyauta, da kansa ya faɗa ya ce Allah ya min kyautar jawami'ul kalim. Manzon Allah sai ya dunkula magana mai yawa ya faɗe ta a kalmomi guda uku. Haka nan al-Imam an-Nawawi da yake sharhi Sahihu Muslim, juz'i na 2 shafin 227, ya ce wa fihi al-hassul azim ala ifsha'i salam. Wannan hadisi yana kwadaitar da mu mu riƙa yaɗa sallama wa badhlihi lil muslimina kullihim, a riƙa warwatsa sallama ga musulmai gaba ɗaya. In aka ce kullihim ana nufin kowane musulmi, ba a ce mumini ba. Inda an ce mumini sai ka ce a wannan musulmin banza ba zan mai sallama ba. La, kowane musulmi kaga ya haɗa har da fasiki. Amma kana iya ƙin sallama ga wani ne dan ya zama horo gare shi in zai yi tasiri. Idan ba tasiri to kai ka ƙi sallamar gare shi ma bid'a ce.
Saboda ya saba umarnin manzon Allah. Waɗannan hadisai da muka karanta, manzon Allah na cewa ku watsa sallama, ku yaɗa sallama, ku riƙa karanta sallama ga waɗanda kuka sani da waɗanda ba ku sani ba. Kaga ya gwada cewar duk musulmi ake masallama. Al-Imam an-Nawawi, kullihim man arafta wa man lam ta'rif, kama taqaddama fil hadis, yanda bayani ya zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa salamu awwal asbab ta'alluf. Don haka in ka dubi hadisan manzon Allah, idan kana so ka san shin menene zai iya haɗa kan musulmai a duniya, to wanda dama ya san wannan sirri shine Annabi Muhammad. Idan da za ka tattaro hadisan manzon Allah, in ji al'imamun Nawawi, idan kana neman samun waraka, menene zai iya haɗa kan musulmai, manzon Allah da yake shi ya taho da addinin, shi ne shugabanmu, ya fi kowa son mu. Manzon Allah ya riga ya yi tunani tuni kafin kai, ya gane babu abu na farko da zai ɗinke barakar musulmai face yaɗa sallama. Manzon Allah ya faɗi, shi yasa al-Imam Nawawi ya ce wato wannan shine mataki na farko, awwal, wato abin da ke iya haɗa kan musulmi na farko shine sallama. Don haka ko sulhu ake ce to ku yi sallama mu gani, saboda in ba su yi sallama ba ina sulhun bai yi ba aiko. Sallaman nan ita ce farko. Wa miftahu istihbabil mawadda, kuma hadisan nan sun tabbatar mana sallama ita ce mabudin soyayya. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ba ku shiga aljanna sai kun so juna. Kuna so in gaya muku abinda in kun yi za ku so juna? Yaɗa sallama. Kaga yaɗa sallama yana haɗa tsakani, sannan kuma yana samar da soyayya a tsakanin musulmai. Wa fi ifsha'ihi tamakkunu ulfatul muslimina ba'dhum li ba'd, wanda idan ana yaɗawa to zaka ga haɗa kai tsakanin musulmai abu ne ya zo cikin sauƙi. Wa izharu shi'arihim al-mumayyiz lahum min ghairihim min ahli milal, kuma wannan shi yake daɗa take don musulmai idan ma akwai taken su, to babu shakka sallama tana ciki. Al-Imam an-Nawawi ya ce wannan take ne na musulmi, duka wata al'umma da aka yi a duniya babu mai wannan taken sai mu. In dai ka haɗu da mutum kaje ya ce assalamu alaikum, to musulunci wannan ba ma musuluncin kowane annabi ba, musuluncin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. To alama ce da take gwada wato idan ana yada sallama har yanzu kamar ana ɗaga addinin musulunci. Shi yasa manzon Allah cikin wani hadisi ya ce Yahudawa sun yi nazarin addinin musulunci gaba ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce babu abin da ya ba su haushi suke hassada kamar idan mun haɗu da juna mu riƙa yin sallaman nan, ba sa so. Manzon Allah ya ce wannan abu ya fi ci musu rai, saboda duk sa'ilin da musulmi ya haɗu da ɗan uwansa ya ce assalamu alaikum, fa'idojin da suke ciki ba su ƙirguwa. Kamar yadda manzon Allah ya ce da farko dai ka tuna wa mutum sunan mahalicci, ka tuna masa dalilin duniya da ta zauna lafiya shine assalamu, ka nuna mar kai masoyinsa ne, ka nuna mar kai baka son kiyayya da shi, don kana neman tsira ya tabbata gare shi, maƙiyinka ba zai alheri ba. Fa'idoji ga sunan da yawa. Manzon Allah ya ce to abu na farko da suke hassada da shi shine sallama. Na biyu, idan liman ya gama wala dalin a ce amin, addu'an nan gaba ɗaya kenan, masallacin duka an yi fatiha, kaga kowa kamar ya roƙi Allah ne kuma Allah zai amsa musu. Waɗannan kalmomi guda biyu dukansu addu'o'i ne. Fatiha addu'a ce, ka ce wa mutum assalamu alaikum addu'a ne. Idan Allah yana karɓan addu'a to babu shakka yana karɓan sallama da muke wa juna. Ka ƙirga sallamar da kake a rana guda nawa, addu'a ce kake ma ɗan uwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, addu'a ce kake. Kuma duk sa'ilin da kai addu'a ga ɗan uwa, mala'ika yana maka addu'a kai ma. Kaga akwai alamar tsira gare ka, gwargwadon yawan sallama da kake, gwargwadon tsira da mutum zai samu a ranar kiyama. Mutum na 11 har yanzu shine Al'agarru Muzaina. Al'agarru Muzaina yana cikin Ahlus suffa. Ahlus suffa su ne waɗanda ke zama a masallaci, almuhajirun, waɗanda ba su da gidaje.
A masallacin manzon Allah suke kwana. Ya ce kana Rasulullahi amara li bi juz'in min tamrin inda rajulin min al-ansar. Akwai wata rana da annabi ya min umarni in karɓi dabino a wajen wani mutum daga cikin musulman Madina. Fama talani bi, shi wannan mutumin sai ya yi mako ya ƙi bani wannan dabino. Fa kallamtu Rasulallah, sai na zo na samu manzon Allah ne mar magana, na ce ya Rasulallah, mutumin nan da kace dai in karɓi dabino a wurinsa ya ki bani. Fa qala, sai manzon Allah ya ce masa sayyidina Abubakar, ugdu ma'ahu ya Aba Bakarin. Manzon Allah ya ce masa sayyidina Abubakar, da sassafe abin da nake so da kai, ka tafi tare da wannan sahabi, ku je wajen wannan mutumin, fa khuz lahu tamrahu, ka karɓa mai dabinon nan. Fa wa'adani Abubakarin radiyallahu anhu almasjida. Sayyidina Abubakar shi gidansa ba kusa da masallacin manzon Allah yake ba, yana da nisa. Sayyidina Abubakar ya ce to abin da za a yi, mu haɗu nan masallaci bayan sallar asubahi sai mu je. Idza sallaina subha, idan mun yi sallar asubahi sai mu wuce. Fa wajadtuhu haisu wa'adani. Ana gama sallar asuba ina zuwa ma na tarar da sayyidina Abubakar ya riga ni zuwa gurin inda ya ce mu haɗu. Fantalakna, sai muka kama tafiya. Fa kullama ra'a Abubakarin rajulun min ba'idin sallama alai. Duk sa'ilin da wani mutum ya hangi sayyidina Abubakar daga nesa sai ya sallama. Daga can idan suna tafiya, in mutum ya hango sayyidina Abubakar sai ya yi sallama, ya riga sallama. Sai sayyidina Abubakar ya ce wa shi wannan sahabi, amma tara ma yusibul qawmu alayka min al-fadli? Yanzu kai baka ganin irin ladan da mutane suke kwashewa sun riga ka, da sun hange mu sai a yi mana sallama. Wanda ya maka ya riga sallaman nan ya kwashe ladan, in ji sayyidina Abubakar. Sai ya ce abin da nake so da kai, la yasbiquka ila salami ahadun. Da ka hangi mutum ka fara mai sallama, kar ka yadda ya riga ka, in ji sayyidina Abubakar. Suna tafiya, ka ga ma tafiyar da suke, sayyidina Abubakar yana mai nasiha. Fa kunna iza tala'a ar-rajulu, to sai ya zama muna tafiya da mutum ya bullo na daina hu bi salami, ce assalamu alaikum, kafin ma ya sallama, qabla an yusallima alaina, kafin ya mana sallama. Ka duba sahabbai zamanin fa annabi yana nan da rai, dubi yanda suka ɗauki umarnin manzon Allah suke aiki da shi, ba su kyalewa mutum sai ya yi sallama kafin nan su yi, saboda bin umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, afshu salama bainakum. Wanda hadisin yana al-mu'jamul kabir da kuma al-mu'jamul awsat na al-imam Tabarani, wa huwa hadisun hasanun kama fi sahihi targhib, yana hadisi na 2702. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Sai mutum na 12 shine Abdullah bin Umar, wanda hadisinsa yana zuwa a littafin nan insha Allah. Idan ka buɗe shafi na 325 za ka ga hadisi na 1006. Al-Imam Bukhari ya kawo labarin, ba mu kawo kansa ba. To amma wannan hadisin yana nuna maka yadda sahabbai suka riƙe umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta bayan rasuwan shi. Wancan abin da ya faru da Sayyidina Abubakar, Annabi yana da rai. To shi kuma Abdullahi bin Umar, abin da ya faru da shi bayan rasuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine hadisin At-Tufail bin Ubay bin Ka'ab, yaron Ubay bin Ka'ab, yaron sahabi ne, yake ba da labari. Yace kana ya ati Abdullahi bin Umar fa yagdu ma'ahu ila suq, yakan tafi ya samu Abdullahi bin Umar, yaron sahabi ne, yakan je ya samu Abdullahi bin Umar sai su tafi kasuwa. Yace fa idza gadauna ila suqi, sammako muke mu tafi kasuwa. Falam yamurra Abdullahi bin Umar ala saqatin wala sahibi bai'a wala miskin. Idan Abdullahi bin Umar ya wuce yan kasuwa da suka kasa kaya, kamar misali waɗanda ke kasa tumatir da ataruhu, kaga jarin nasu ba da yawa, za ka samu su ne farko a kasuwa, a gefe ga sunan ratata. To amma fa ya ce wallahi Abdullahi bin Umar ba zai wuce mutum ɗaya ba sai ya ce assalamu alaikum, ya wuce wani assalamu alaikum, assalamu alaikum, haka zai ringa ƙirga su, yana bin su, yana ta musallama. Wanda ma ke da shago, Abdullahi bin Umar ya masallama, wala miskini, idan ma wani talaka ne ya zo wucewa, assalamu alaikum. Abdullahi bin Umar bai ma san shi ba, ya dinga sallama, ya dinga sallama, wala ahadin illa sallama alai. Duk wanda Abdullahi bin Umar ya gani sai ya mar sallama. At-Tufailu ya ce sai mu dawo, za mu tafi kasuwa, ni dai na rasa abin da yake kai mu, ba abin da muka saya sai mu dawo. Ya ce faji'tu Abdullahi bin Umar yawman, wata rana na zo gurin Abdullahi bin Umar, ya zo majalisi. Fastatba'ani ila suqi, sai Abdullahi bin Umar ya ce zo mu tafi kasuwa. Sai na ce mar wa ma tasna'u fi suqi, me za ka yi? Inda akwai abin da za ka saya sai mu je kasuwa. Wa anta la taqifu alal bai'i, ni duk tafiyan kasuwa da muke da kai ban ga inda ka tsaya kai ciniki ba. Za mu shiga kai ta sallama mu dawo. Wala tas'al an sila, ban gama inda ka tsaya kana tambayan farashin wannan kayan ba. Wala tasumu biha, ban ga inda kake ciniki ba. Wala tajlis fi majalis suqi, ban ga inda ka zauna a shagon wani ko a rumfar wani ba. To ni ina da abin yi, kawai ka ce mu tafi kasuwa. Ina Abdullahi bin Umar ya ce ijlis bina hahuna na tahaddas. Abdullahi bin Umar ya ce ya aba batunin, ya mai tumbi, saboda shi Abu Tufaili yana da tumbi, wato kamar yana marba'a, mai tumbin da bashi da fahimta. Ce ya mai tumbi, inna ma nagdu, ashe baka gane abin da yake kai mu kasuwa ba? Ai inna ma nagdu min ajli salami, ai abin da ke kai mu kasuwan don mu yi sallaman ne kurum. Ba inda za ka samu jama'a da yawa sai kasuwa, kai ba ka da fahimta.
Nusallimu ala man laqina, duk wanda muka haɗu da shi mu yi tamar sallama. Kaga an samu riba ta lada saboda tabbatar da umarnin manzon Allah a yaɗa sallama. Abdullahi bin Umar musamman, ai babu inda zaka samu mutane sun haɗu kamar kasuwa. To shi kuwa tafiya kasuwa zai ya dinga sallama har ya dawo. In wani ya tafi kasuwa dan ya samu kuɗi, shi kuma ya tafi kasuwa ne dan ya samu lada. Hadisin yana littafin Muwatta kamar yadda al-Imam Bukhari ya kawo shi a littafin Al-Adab al-Mufrad, yana Muwatta, shine hadisi na 1726. To zaka ce me yasa sahabbai suke ƙoƙarin gaggauta yin sallama su riga mutum? Saboda hadisi na 13 shine hadisin Abu Umama al-Bahili, wanda shi ma ya ruwaito wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hadisin Abu Umama al-Bahili, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna aulan nasi billahi man bada'ahum bis salami, wanda ya fi cancantar kusantar mutane, kusantar Allah daga cikin mutane. Kamar misali a ce mu a masallacin nan wa ya fi kusa da Allah? Sai manzon Allah ya ce in kana so ka sani, man badda'ahum bis salami, shine wanda ya riga kowa a masallacin nan yin sallama, in ji Annabi. Wanda ya fi kusantar Allah shine wanda ya fi yake fara sallama ga mutane. Shi yasa sahabbai da sun ganka sai shi kaga magana da ake a cewa wai ka jira dan kai kana zaune matafi ya zo wucewa shi zai maka sallama. Kaga wannan ya saba umarnin manzon Allah. Ka'idar ita ce ka yaɗa sallama, ka riga kowa fara sallama, da ka haɗu da mutum ka yi mai sallama. Wanda hadisin Abu Umama al-Bahili yana Sunan Abi Dawud, akwai riwayar da ta zo ma a Sunan Tirmizi ta Abu Umama al-Bahili. Kila ya Rasulullah, aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ar-rajulani yaltaqiyani, mutane biyu sun haɗu da juna, ayyuhuma yabda'u bis salami, wa ya kamata ya fara sallama? Sai manzon Allah ya ce aulahuma billahi, wanda ya fi su cancantar kusantar Allah. Kaga kenan ba za ka zauna jira ai ni ne babba bari in jira yaro ya fara mun sallama. Ɗanka ya shigo da safe zai gaida ka, sai ka jira sai ya fara sallama. Ka fara sallama gare shi. Aulahuma billahi, in ji manzon Allah. Kana da girma kana jira sai an fara maka sallama kafin ma za ka amsa. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 5197. To idan mun lura da wannan hadisi da muke ta sharhi a kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yaɗa sallama za ku tsira. Me wannan tsira da Annabi yake nufi? Wace tsira ce? Domin akwai fa'ida jiki wato a tattare da yaɗa sallamar. Shi yasa manzon Allah ya ce za ku tsira. Idan dai kuna yaɗa sallama za ku tsira. Babu shakka tsirar daga fitintinu ne, domin duk mutumin da ke yaɗa sallama zai tsira daga fitinar duniya, sannan kuma zai samu damar shiga aljanna. Akwai hadisin Abdullah bin Amr wanda shine mutum na 14 ta riwaya da ya kawo, mun kawo sunan shi, ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce ubudur rahmana, ku bauta ma Allah mai rahama, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wa afshu salama, ku yaɗa sallama, tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna bi salami, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullah bin Salam. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 1855. Wato wani abu muhimmi da ya kamata mu sani, ita kanta aljanna sunanta Darus Salami. Ita kanta aljanna sunanta Darus Salami. Kai tunani, me yasa aka kira ta Darus Salami? Kamar yanda duniyan nan tsakanin sama da ƙasa ba inda za ka samu zaman lafiya sai doron ƙasa. Me yasa aka samu zaman lafiya a doron ƙasa? Manzon Allah ya ce saboda Allah ya saukar da assalamu a nan. Haka kuma a lahira ba ka samun tsira sai fa in ka shiga aljanna. Kaji yanda yake. A duniyan nan in ka riƙi sunan Allah assalamu ka tsira. A lahira in ka shiga aljanna ka tsira. Duk wanda bai shiga aljanna ba, Allah ka sa mu ba ne, to bala'i ya tattaru gare shi. Saboda haka yasa Allah ya kira ta Darus Salami. Me yasa? Li'annaha Daru salamati min al'afati, saboda wuri ne da Allah ya kuɓutar da wanda ya shiga daga dukkan wata fitina da tashin hankali, kamar yadda ya zo a suratu Yunus aya ta 25: wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana kira zuwa ga gidan tsira. Gidan tsira shine gidan aljanna. Kaji sunan aljanna. Saboda duk wanda ya shiga aljanna to ya tsira, ya tsira daga dukkan wani sharri, ya tsira daga makirci, ya tsira daga dukkan wata fitina da tashin hankali. In ka shiga aljanna to alhamdulillah, ni'ima ta ƙare. Allah ka sa mu komar mu kenan. A suratul Hijr aya ta 46, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Waɗanda suka kiyaye dokokin Allah suna shiga gidajen aljanna. Udkhuluha bi salamin aminin, umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan a suratul Ra'd aya ta 23 zuwa 24, jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mala'iku suna shigowa ga 'yan aljanna ta kowace ƙofa. Sallamar dai da ake a duniya ita ce suke ma 'yan aljanna. Allah ka samu ne. Abu na biyu wanda ya zamanto muhimmi mu sani shine babu mutumin da zai samu shiga aljanna sai wanda ya samu shaidar Allah Tabaraka wa ta'ala, ya samu assalamu ɗin nan a duniya. In baka samu wannan shaidar ba, wallahi baka samu aljanna. Tun daga duniya ake neman wannan shaida ta assalamu. La yadkhuluha illa man nala salam Allah ta'ala fi dunya. A nan duniya za ka yi ƙoƙarin samun salama ta Allah. Me ake nufi da salamar Allah? Sai Allah da kansa ya ce ya amince da kai. Idan Allah ya amince da kai to ka tsira. Duk mutumin da ya rayu a duniya, idan Allah bai mai sallaman nan ba, idan Allah bai maka sallama ba, to baka ba aljanna. Saboda haka yasa in ka dubi Alkur'ani, Allah ya tabbatar mana da shaidu iri-iri wanda ya tabbatar wa annabawansa, musamman a suratu Safati, wanda mun gabatar da bayanin nan darasi na alhujja. A suratu Safati Allah Maɗaukaki ya kira sunayen annabawa ɗaɗɗaya yana musu sallama. Salamun ala Nuhin fil alamin. Wannan Allah da kansa ne ya ce tsira ya tabbata ga Nuhi, tsira ya tabbata ga annabi Nuhu alaihi salam. Inna kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina almu'minin. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce salamun ala Ibrahim. Kaga shi ma Allah ya mar sallama ko? Tsira ya tabbata ga Annabi Ibrahim, kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina almu'minin. Kowanne sai Allah ya faɗi dalilin da ya sa ya mar sallama, saboda yana cikin masu kyautatawa, yana cikin bayi masu imani. A gaba Allah ya ce salamun ala Musa wa Harun inna kadhalika najzil muhsinin innahuma min ibadina almu'minin. A can gaba Allah ya ce salamun ala Ilyasin inna kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina almu'minin. A can baya a suratu Maryam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi annabi Yahaya wannan sallamar, wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Ya yi ma annabi Isa wannan sallamar a suratu Maryam aya ta 33, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. To zaka ce sauran annabawa fa, su ma Allah ya musu sallama. A ƙarshen suratu Safati Allah ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka duk manzannin Allah sun samu sallamar Allah gare su. To mu ma ba mu shiga aljanna sai Allah ya mana sallama. Ta ya aka yi? Allah ya riga ya yi sallamar, wanda ya taho a suratun Namli aya ta 59. Ya riga ya yi tuntuni, saura kai ka zaɓi shiga ko a'a.
Allah ya ce ma annabi ka ce qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allah ya yi sallama ga duk bayan da ya zaɓa. Sai ya ce Allahu khairun amma yushrikun. Kaga Allah ya riga ya yi wannan sallama, amma ga waye? Ga bayin da ya zaɓa. In kana son ka shiga cikin wannan sallamar, to fa sai ka yi aiki, sai ka tabbata kana cikin bayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa. Don haka yana buƙatar addu'a. Wannan dalilin yasa Abdullah bin Mas'ud ya ba mu labari, ya ce kunna idza sallaina khalfan nafi, lokacin da muka yi sallah da farko idan mun yi sallah, idan an yi sallar jam'i, sai mu ce assalamu ala Allah qabla ibadihi, tsira ya tabbata ga Allah. Assalamu ala Jibril wa Mika'il, tsira ya tabbata ga Jibril da Mika'il. Assalamu ala fulan wa fulan, tsira ya tabbata ga wani da wani. Faltafata ilaina Rasulullah, sai manzon Allah ya juyo ya kalle mu, sai ya ce la taqulu assalamu ala Allah, ku daina cewa tsira ya tabbata ga Allah, fa inna Allah huwa salam. Ai Allah shine assalamu, ya za ku roƙa ma Allah assalamu, ai shi ke bayarwa. Sai ya ce fa idza salla ahadukum, idan wani cikin ku yayi sallah, to sai ya ce attahiyatu lillah. Wato duk wata ibada ta magana ta, wato ibada ta ƙwarai da ake yin ta alƙauliya, to ta dace ga Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce attahiyya. Duk ibadar da za a yi da baki, in dai ta ƙwarai ce, ta dace da Allah, ta dace ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassalawatu, duk wata ibada da za a yi ta a aikace da jiki, ita ce as-salawatu, bi ma'ana al-ibadatu al-fi'liyya. Duk wata ibada da ake yin ta da jiki, idan ta ƙwarai ce, ta dace ga Allah. Wat-tayyibatu, sannan dukkan wata sadaka mai tsafta ta dace ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yana cikin Fathul Bari, in ka duba zaka ga sharhinsa. Manzon Allah sai ya ce idan kun gama tahiya ɗin nan, sai ku ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Duk musulmi ya roƙa ma annabi wannan salama din. Farko annabiyu aula, yawwa, annabi shine mafi dacewa ga mumini ya roƙa masa duk wani alheri kafin wani. Don haka in ka gama sallah, wanda kake fara yi ma addu'a shine manzon Allah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, aminci ya tsira ya tabbata gare ka ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kuma wa assalamu alaina, wannan salamar ta tabbata gare mu, wa ala ibadillahi salihin, da bayin Allah na ƙwarai. Manzon Allah ya ce fa innakum idza fa'altumuha, idan kun yi wannan tahiya din, asabat kullu abdin salihin, wannan addu'a ta ku tana samun dukkan wani bawa na ƙwarai, wani bawa na ƙwarai, banda bawar banza. Duk wani bawan Allah na ƙwarai, fis sama'i wal ardi, a sama yake ko a ƙasa. Idan ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, wanda a tahiya ce, kayi ma duk musulmi addu'a ya samu wannan sallamar ta Allah don ya samu shiga aljanna. Saboda ƙa'ida ne, shi Allah ya riga ya mana sallama ɗin. Ya ce ƙul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Ya riga ya yi sallama ga bayinsa waɗanda ya zaɓa. To kai kuma a sallah kana cewa Allah ka tabbatar da wannan sallama ga duk bayi na ƙwarai. Kaga kana ma wasu mutane addu'a, mutanen nan a sama suke ko a ƙasa. Sannan a ƙarshe mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Summa yatakhayyar ba'du min al-kalami. Manzon Allah ya ce to bayan wannan in ba akwai addu'ar da zaka yi to sai ka zaɓa. Kaga kenan tahiya ce farko kafin ma ka yi wata addu'a da zaka yi a ƙarshen sallah. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu tashahhud fil akhirah, hadisi na 6230. Akwai riwaya da yake cewa summa liyatakhayyar min ad-du'a'i a'jabahu ilai fayad'u, mutum sai ya zabi addu'ar da ya ga ta masa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. A dalilin haka yasa aka ce ba wai sai addu'ar ma da annabi yayi a sallah ba. Aka samu malaman da suke ganin annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya ce ya takhayyar min addu'a'i a'jabahu ilai, ka zaɓi addu'ar da ka fi sha'awa, Kaga ya gwada cewa duk addu'ar da za ka yi bayan tahiya kana da damar ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yad'u, mutum sai ya roki Allah, wanda lafazin ya zo a Sahihul Bukhari, abwabu sifatis salati, babu ma yutakhayyar min addu'a ba'da tashahhud, hadisin 831, wanda wannan ya tabbatar da idan mutum yana son ya samu wannan tsira, to tilas ne sai ya gama da addu'a. Idan muna addu'a, to akwai fatar insha Allah za mu dace da samun wannan shaida ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da cewar abu na uku shine malamai sun ce ko da kana addu'a ɗin akwai sharaɗi guda, wanda sharaɗin nan bi ƙadri ma ya tahaqqaqu al-abdu salamata min an-naqa'is wa dhunub, gwargwadon yanda ka tsaftace kanka. Saboda haka in ka duba cikin tahiya ɗin addu'ar da kake, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihina, ai as-salihina, ai ba kowa kake ma addu'a a sallah ba, kana addu'a ne ga bayin Allah na ƙwarai salihai. Ashe akwai sharaɗi, salamar kafin ta samu gare ka sai ka gyara hali. Gwargwadon yanda ka gyara halayenka, gwargwadon yanda kake kusantar Allah fi hadhihi dunya, bi qadri ma yusallimuhu Allah ashaddal awqati, ya'ni fil akhirah. Gwargwadon yanda ka kusanci Allah a duniya, gwargwadon yanda zaka samu wato tsira a ranar tashin kiyama. Saboda haka in ka dubi siradi, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, masu ƙetara ta halayensu ba ɗaya ba ne, siffar ƙetara ta ɗin ma ba ɗaya ba ce. Wani in ya taho a ƙiftawar ido ya wuce siradi, kaga dai zai shiga aljanna. Duk wanda ya ƙetare siradi zai shiga aljanna, amma ƙetare siradin fa ai tafiyar ba ɗaya ba ce. Wani da sauri yake wucewa, yanda manzon Allah ya faɗa, yanda ka san wato walƙiya wani ya wuce, wani ƙiftawar ido ya tafi, wani kuma a hankali yake tafiya, wani da ƙyar zai tsallaka. Saboda haka gwargwadon yanda ka riƙi ibada a nan duniya, gwargwadon yanda aljanna za ta samu sauƙi gare ka a ranar tashin kiyama. Don haka yasa a suratu Fussilat aya ta 30 zuwa 33, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Wannan shine sharadi. Waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu, bayan sun faɗi haka sun kuma tabbata akan wannan kalma al-istiqama, wanda shine mai wahala. Ka yadda Allah ne abin bautarka, to amma ka tsaya ma wannan kalma? Shine Allah ya ce to in kuwa sun tsaya ma wannan kalmar har mutuwa, ta tanazzalu alaihimul mala'ika, lokacin mutuwa mala'iku ke saukowa da albishir. Allah ta kafu wala tahzanu, kada ku yi wato babu tsoro gare ku, babu wata damuwa gare ku, babu bakin ciki. Mala'ika zai taho yana rarrashinka, wa abshiru bil jannati, albishirinka ka samu aljanna. Gwargwadon tsayuwarka akan kalmar shahada, gwargwadon riƙonka da sunnar Manzon Allah, gwargwadon albishir da za ka samu daga Allah, ka shiga cikin ibadullahi salihin. Don haka mala'iku suna zuwa suna maka wannan albishir. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne majibantanku a rayuwar duniya, wa fil akhirati, haka nan ma a lahira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Ana ma albishir, aljannan nan zaka samu duk abin da ranka ke sha'awa, aljannan nan zaka samu duk abin da ka nema. Mala'ika ke gaya maka kafin a karɓi ranka. Nuzulan min gafurir rahim. Shine Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ya za a yi kasancewa ka tsira? Wajibi ne mu sani. Albishara lil mu'min bis salama ta'ati qabla khuruji ruhihi. Albishir daga Allah yana zuwa ga kowane mumini kafin Allah ya fidda ransa. Saboda haka kafin ka bar duniyan nan za ka samu wannan albishir ɗin. Idan dai ka tsira, idan dai aljanna ta samu gare ka, ba sai an je lahira ba. Daga nan duniya waɗannan mala'iku suke zuwa da albishir gare ka, wanda an samu hadisin Abu Huraira akan haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal mu'mina hina yanzilu bihi al-mautu Shi mumini a lokacin da mutuwa take sauka mishi, wa yu'ayinu ma yu'ayinu, yana ganin abin da yake gani, wadda annaha qad kharajat. Manzon Allah ya ce wallahi in kaga abin da ka gani, Allah Allah kake yi ma a fiddaran. Wato tunanin iyalinka ma ya fita ma daga rai. Baka tunanin ‘ya'yanka, baka tunanin matanka, baka tunanin sana'arka da aikinka da abin hawanka. In ka ga abin da ka gani, in ji manzon Allah, wallahi sha'awa mutum yake yana Allah Allah mala'ikun su karɓi rai ɗin. Wadda annaha qad kharajat. Allah ka sa muna da wannan sifa. Wallahu yuhibbu liqa'ahu. Shine manzon Allah ya ce to kamar yanda yake son Allah ya karɓi ransa ɗin saboda an nuna mar aljanna dan yayi sha'awar tafiya lahira. Wannan shine aikin mala'iku. Shi yasa mala'iku suke cewa nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wannan wani taimako ne da mala'iku suke yi a lokacin da fitan rai ya zo, in dai kai mumini ne, sai su nuna maka aljanna saboda kai sha'awar fitan rai din. Domin ka'idar ita ce, idan mutum ya ƙi haɗuwarsa da Allah a lokacin mutuwa, to ya yi mummunan ƙarshe. Wanda ya so haɗuwar shi da Allah, Allah yana son haɗuwa da shi. Wanda ya ƙi haɗuwar shi da Allah, Allah yana ƙin haɗuwa da shi. Mutuwa ta zo kenan wato da mummunan ƙarshe. Saboda haka yasa mala'iku sai su nuna maka aljanna. Ita kuwa aljanna ba abin da ake kamanta ta da shi a duniya. Don haka da sun nuna maka aljanna, manzon Allah ya ce idan mutum ya ga abin da ya gani, sai ya riƙa Allah Allah a karɓi rai ɗin. Wannan sha'awar fitan rai shi zai sa ya kyakkyawan ƙarshe. Allah ka samu dace da wannan sifa. Wanda hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2628. Akwai bayani da Imam Tabari yayi a littafin tafsirinsa Jami'ul Bayan, yana cewa minha bushral mala'ika iyahu inda khuruji nafsihi. Lokacin da rai ya zo fita, mala'iku suna zuwa da albishir bi rahmatillahi, cewa mutum ya dace da rahamar Allah. Wanda an ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innal mala'ika allati tahburuhu inda khuruji nafsihi. Mala'iku waɗanda suke halartar mamaci a lokacin da ransa ke fita, ba mala'ika ɗaya ba, mala'ikun suna da yawa. Sannan akwai hadisin Albara'u bin Azib, wanda hadisin yana da tsawo, yanda ya tabbatar da siffar albishir ɗin ma yanda ake kawo ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abdal mu'min idza kana fi inqita'in min ad-dunya, shi mumini a lokacin rabuwansa da duniya, wa iqbalin min al-akhirah, a lokacin tinkarar lahira, wato rayuwarsa ta zo ƙarshe. A daidai wannan lokaci nazala ilaihi mala'ikatun minas sama, wasu mala'iku suna saukowa gare shi daga sama, bidul wujuhi, waɗannan mala'iku suna da fararen fuskoki. Kaga suna zuwa da kyakkyawar siffa don kar musulmi ya samu tashin hankali. Suna zuwa da kyakkyawar siffa, kuma cikin ikon Allah akwai musulmin ma da zaka je yana faɗa kafin Allah ya karɓi ransa. Mun sha ji, mun sha gani waɗanda suka dace da irin wannan yanayi. Gaji mutum yana cewa ga wasu fa sun zo da fararen kaya. Wallahi kaje yana cewa ga wasu nan fa sun zo da fararen kaya, anya ko ba tafiyar bace. Allah ya sa ya iya buɗe bakinsa ya faɗa. Mutane da yawa sun sha jin wannan. Manzon Allah ya ce to waɗannan mala'iku suna zuwa da fararen kaya, dalili saboda kwantar da hankalin mumini. Dama da kaga wani ya taho gare ka da farin wato fuska, kai ka tabbata wato wannan ya taho maka da kyakkyawan albishir. Saboda haka suna zuwa da fararen fuskoki, ka anna wujuhahum shamsu. Manzon Allah ya ce hasken da fuskokinsu suke kamar hasken rana. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, suna ɗauke da likafani daga gidan aljanna. Kaga nan duniya an maka likafani, mutane suka yi maka nasu, su kuma mala'iku za su maka nasu. Na mala'iku daban ne, daga aljanna ake zuwa da shi. Wa hanutun min hanutil janna, a nan duniyar an shafa magawarka turare, mala'iku za su zo da nasu turare daga gidan aljanna. Hatta ya ji minhu maddal basari, ba za su iso jikinsa ba, za su tsaya a can nesa iya gani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa yaji'u malakul mauti alaihi salam, wanda zai zo Jikin mamaci, wato shine asalin, wato shugabansu shine mala'ikan da zai karɓi ran, ana ce masa malakul mauti. Hatta ya jilisa inda ra'asihi, zai tsaya, zai zauna daidai kansa. Fa yaqulu, sai ya riƙa cewa ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke rai mai tsafta. Kalmar ma da yake faɗa mai daɗi, kalma da za ta kwantar da hankalinka, ba wata za ta ɗaga ma hankali ba. Don haka yasa mutuwar mumini rahama ce, babu azaba a tare da ita. Idan dai har ka dace Allah ya karɓi ranka da imani, wallahi babu wahala a tare da kai. Sai dai su mutane su ga kamar kana wahala. Ukhruji ila magfiratin min Allah wa Ridwan. Mala'ikan zai ce ki fito zuwa ga samun gafaran Allah, ki fito zuwa ga samun yardan Allah. Wannan kalma da yake faɗa shi wannan mala'ikan, nan take rai sai ya fito. Fatakhruju tasilu kama tasilu al-qatra min as-siqa'i. Manzon Allah ya ce rai zai fito daga jiki kamar yadda ka sani idan an ɗaure ruwa aka sa ruwa a jaka, in aka wato juya jakan, ruwan zai ringa ɗiga, ka rasa ta ina yake fitowa, ba kafa, amma haka zaka ga ruwan yana fitowa saboda ba a rasa hanya komai kankantansa. To haka wannan rai zai fito. Wato annabi ke nuna cewar babu wanda ya san kafar da rai ke fitowa daga jikinta sai Allah mahaliccinsa. Wannan rai zai fito, fa ya akhuzuha, rai yana fita zai kama. Fa idza akhadha lam yad'uha fi yadihi tarfata aini. Da zaran ya karɓi rai, waɗancan mala'ikun ba za su ƙyale wannan ran ba, gwargwadon kiftawar ido za su taho wuf, za su karɓi wannan rai ɗin. Idan sun karɓa, fa yaj'aluha fi dhalika al-kafani, su sa wannan rai a cikin wannan likafani, wa fi dhalika al-hanud, a sa mai wannan turare, wa yakhruju minha ka atyabi nafhati miskin. Manzon Allah ya ce kamshin da wannan rai zai riƙa yi, wato ya fi kowane kamshi na turaren almiski da ka sani a duniya. Wujidat ala wajhil ardi. Fa yas'aduna biha, take sai a haura sama, za a kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa ake cewa wanda ya mutu to ya tafi haɗuwarsa ga Allah mahaliccinsa. Idan sun haura sama, fala yamurruna ya'ni biha ala mala'in min al mala'ika. Duk sa'ilin da waɗannan mala'iku suka wuce wata jama'ar mala'iku, illa ƙalu, za su riƙa tambaya, ma hazar ruhu tayyib, wannan wani rai ne mai ƙamshi mai kyau? Fa yaquluna, za su ce fulan bin fulan, ai wani dan wane wanda ke unguwa kaza a gari kaza, ai shine lokacinsa yayi. Bi ahsani asma'ihi, za a kira suna mafi kyau. Idan ma akwai sunan banza, mala'iku ba za su kira shi a wannan ranar ba. Sunanka mafi kyau shi za a kira, allati kanu yusammunahu biha fi dunya, hatta yantahu biha ila sama'i dunya, sai an je sama ta kusa. Ita kuwa sama tana da ƙofa, tana da masu tsaronta. Wa yastaftihuna lahu, za su ce a buɗe mana ƙofa. Fa yuftahu lahum, za a buɗe musu wannan ƙofa. Fa yushayyuhu min kulli sama'in muqarribuha ila sama'i allati taliha. Manzon Allah ya ce idan an isa wannan saman, to manyan mala'iku makusanta ga Allah Tabaraka wa ta'ala su za su yi rakiyar wannan rai har zuwa sama da take gaba da wannan, hatta yuntaha bihi ila sama'i sabi'a, har sai an kai wannan rai sama ta bakwai. Idan an kai sama ta bakwai, fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce uktubu kitaba abdi fi illiyin. To yanzu ku rubuta littafin bawana a illiyuna. Ya gama aikinsa a rayuwarsa kuma ya yi sa'a, abinda ake nema ya samu. Ka samu kenan cikakkiyar shaidar Allah mahalicci. Idan aka ce a rubuta littafin aikinsa a illiyuna, to an gama. Sai Allah ya ce wa aiduhu ila al-ardi, ku dawo da shi ƙasa. Fa inni minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Da ƙasar na halicce su, ƙasar za a maida su, kuma daga wannan ƙasa zan sake halittar su karo na biyu. Sai a dawo da mutum wanda ya nuna cewar ya samu shaidar Allah Tabaraka wa ta'ala na karɓan aikinsa, rayuwa ta yi kyau. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ka samu dace da wannan siffa. Manzon Allah ya ce wa ammal Abdul kafiru, Amma kafiri da mutumin banza, idza kana fi inqita'in min ad-dunya, lokacin rabuwa da duniya idan yayi, wa iqbalun min al-akhirah, lokacin tinkarar lahira, nazala ilaihi min as-sama'i mala'ikatun sudul wujuhi, mala'ikun da za su sauko gare shi fuskokin su baƙaƙe ne. Kaga kenan tun daga mutuwa mutum yana ganin alama. Mala'ikan fuskarsa baƙi ne, idan ya taho karɓar rai na mutumin banza, karɓan ba a yi shi cikin sauƙi. Nas'alullah salamata wal afiya. Don haka yasa shi mutumin banza ƙarshensa baya samun shaidar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato Allah subhanahu wa ta'ala baya bari ma a kai shi sama ta biyu, sama ta farko ba a wucewa da ransa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Manzon Allah yake cewa innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha, Suratul A'raf aya ta 40, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, waɗanda suka yi girman kai suka ƙi bin umarnin Allah da ta manzon shi, la tufattahu lahum abwabus sama'i, ba za a bubbuɗe musu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljannata, kuma ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai raƙumi ya ratsa ta hujin allura. Wa kadhalika najidul mujrimin. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bari ma a ce sama da rai na mutumin banza da kuma kafiri ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya karanta wannan aya, hadisin Albara'u bin Azib, da kuma aya ta 31 ta Suratul Hajji, hunafa lillahi ghayra mushriki nabi. Allah ya ce ku zama masu karkato rayuwarku zuwa ga Allah, ku zamanto waɗanda ba su shirka da Allah sam sam, kar ka yadda kai shirka. Allah ka samu iya tsarewa. Wa man yushrik billahi faka annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Manzo Allah ya karanta wannan aya yana cewa shi kafiri idan an tafi sama ba za a buɗe mai ƙofar ba, domin Allah ya riga ya faɗa. Allah baya yadda a ratsa sama da rai na kafiri. Saboda haka jehoran ake yi, ba a dawo da shi wato makwancinsa, jehoran ake yi. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 676, da kuma Sahihu Targhib, hadisi na 3558, wanda wannan shi ke fassara ayoyin da suka zo a ƙarshen Suratul Fajri, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Ya ke rai mai nutsuwa, ki yi ƙoƙari ki koma ga Allah mahaliccinki, kina yarda da hukuncinsa, za ki dace da samun yardan Allah. Fadkhuli fi ibadi, ki samu damar shiga cikin bayin Allah, su ne as-salihin. Sai Allah ya ce wadkhuli jannati, za ki samu damar shiga aljannata. Allah Tabaraka wa ta'ala ka samu a gidan aljanna. Za mu karanta hadisi guda kafin nan mu dakata. حدثنا عصام بن خالد الحمصي قال حدثنا حريز بن عثمان الرحبي, wannan yana cikin attabi'un, yana cikin sigaru tabi'in. An Salman bin Sumairin al-Alhani an Fadalata bin Ubaidin. Fadalatu bin Ubaid sahabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa kana bi jam'in min al-majami'. Akwai wani lokaci da yake wani majalisi daga cikin majalisosi, fa balagahu anna qauman yal'abuna bil kuba. Labari ya iso gare shi cewa ga wasu mutane suna wasa da karta. Karta shine alkuba. Alkuba larabcin mutanen Yaman suna kiran karta da sunan alkuba, karta na dara. Labari ya iso ga wannan sahabi ga wasu mutane suna buga dara. Faqama ghadban yanha anha. Fadala bin Ubaid ya miƙe da fushi yana hana wato wasan dara, ashaddan nahyi, hani mafi tsanani. Sun maƙala sai ya ce ala inna la'iba biha la ya'kula thamaraha. Ya ce lalle duk wanda ke wasa na dara to fa sai ya ci moriyarta. Yana nufin wato zai gamu da uquba shi. Ka akili lahmil khinzir, yana kama da mutumin da ke cin naman alade.
Wa mutawaddi'in biddami, kuma yana kama da mutumin da ke alwala da jini. Shine al-Imam Bukhari ya fassara, ya ce ya'ni bil kuba an narda,